To, muna yi wa Madugu ban gajiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya huta gajiya, ya ƙara ɗaukaka, ya sa a fi haka. Lallai Kwankwaso ya zama namijin duniya, kuma ka iya ce ma gwarzo na wannan shekara. Ya nuna jajircewa da ƙwazo da kuzari da kuma lafiya da Allah ya hore mar, don wannan ba iyawarsa ba ce ba. Muna ban gajiya kuma muna yi ma murna, domin Kwankwaso ba abin da za ka yi mar in ba murna ba a wannan shekarar. Kwankwaso murna yake buƙatar ka yi mar a wannan shekarar, domin ya samu cikakkiyar nasarar da yake buƙata irin ta siyasa. Domin mutum ne wanda yake daraja da ƙima da amana da lafiya da alƙawari, amma a cikin wata jam'iyya wanda shi ne rushinta aka wofantar da shi, ba ca ya yi a bashi ya shugabance ta a ƙasa gaba ɗaya ba, ba ca ya yi shugabanci wannan jam'iyyar a arewa ba, a'a, iya North West kawai za a bashi, bawan Allah da shi. Aka ce bai isa ba, ba shi da capacity, ba shi da quality da zai iya yin wannan yankin, ya mai yawa, sai dai a raba musu biyu. Shi da wani kowa ya Hayatu Gwarzo, kowa ma yanzu ya manta shi ma a duniya. Wasu mutane a Jigawa irin su Sule Lamido, wasu mutane irin su Bukola Saraki, irin su Tambuwal, suka zo suka yi kicin kicin, su ne masu ƙaunar Atiku, suka kori wannan bawan Allah daga PDP. Ya haƙura ya fita, bawan Allah ya ɗauko jam'iyya shi kaɗai, domin za ka ce shi kaɗai ya ɗauko ta, saboda duk wanda ka gani a jam'iyyar ba ogansa ba ne, shi ike cewa oga. Duk wanda ya gani a jam'iyyar na mai kayan marmari, Kwankwason yake cewa oga, shi ne ogan jam'iyyar kakaf. A cikin abin da bai wuce wata 10 ba, ya zo jam'iyyar nan ya kafa ta a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, aka dama da ita, ya zama cewa babu wani sakamakon zaɓe da za a faɗi na wata jiha baka ji an ambaci abin da ya samu ba. Kuma wannan ne karo na farko da ya fara irin wayan takarar. Ko shakka babu, Kwankwaso ya nuna capacity, ya gwada ƙwanjinsa kamar yadda ya faɗa. Kuma ko ba komai, wa'yancan da suka kore shi, aƙalla ya yi wa wancan mutumin ritaya. A nan ma nake cewa da Atiku, happy retirement, ko kuma in ce ma me, happy political retirement sa. Atiku, an yi ritaya ko? To, he Dubai. A Madugu, muna tare da kai, kuma wannan dama da za mu samu ta shekara 4 mai zuwa nan gaba, don ba a fara dan a daina ba ake cewa ko? To, in Allah da za mu yi amfani da ita, mu ɗau shekara 4 ba sai a ƙwararren lokaci irin wannan ba, mu yayatawa mutane waye kai, da ƙarfin ikon Allah kuma za su fahimta.